Masana sun ce neman abinci baya hana neman ilimi, kamar yadda neman ilimi baya hana neman abinci. Akan wannan batu da kuka ji, wakilinmu ya haɗa mana rahoto dangane da shi.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Hakika dai, ita sana'a wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulaƙanci a rayuwarsa. Hakan ya sa, in dai kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, mun fi mayar da hankali ne akan sana'o'in da da na yanzu, musamman sana'o'in hannu, saboda muhimmancinsu cikin al'umma. To a daidai lokacin da ake ci gaba da yaye ɗalibai waɗanda suka kammala karatun jami'a babu aikin yi, inda da dama daga cikin waɗannan ɗaliban kan ɗauki waɗannan takardu nasu su riƙa yawo lungu da saƙo domin neman aikin gwamnati. To hakan ya sa mun yi nasarar zantawa da ɗaya daga cikin waɗanda suka samu kammala waɗannan karatu amma babu aiki, daga bisani ya koyi sana'an gyare-gyare na abin da ya shafi dangin kayan wuta, mai suna Kabiru Ɗanjuma. A nashi ɓangaren ya bayyana mahimmancin haɗa karatu da sana'a, inda daga bisani ya sake jan hankali ga ma'aikatan gwamnati da a jajirce a koyi sana'a domin a tsira da mutuncin kai. Ga yadda muka zanta da Malam Kabiru Ɗanjuma.
Sunana Kabiru Ɗanjuma. Ba maganan karatu ba ne, ba maganan mutum ya zauna wani ya bashi ba ne, ba maganan wani ya dogara da wani ɗan siyasa ba ne. Na farko ina da ilimi na wanda aikin gwamnati nake nema kamata in je a bani. Sannan ina tare da 'yan siyasa. Amma iya tafiyar da ne, wallahi tallahi 'yan siyasan nan babu wanda zai taimake ka. Kuma aikin gwamnati kanshi, idan ba ka iya sana'ar hannu ba, wallahi sai ka koma kana cewa da na sani. Na rantse ma da Allah, kafin wata ya ƙare mutum zai zo yana ce mana dan Allah mu taimaka mai da 500 zuwa 1000, har sai kuɗi sun kai 10,000 an bashi wani abu, sannan ya zo ya ba mu wani abu. Kuma amma an kan lura da shi, shi za a gan shi ya fi mu walwala, yana cewa yana gwamnati. Amma saboda baka san sirrin da ke tattare da abun ba, sai ka ɗauka cewa a'a, shi fa ya fi ka jin daɗi. Kuma in ka duba matsayi za ka ga ƙarfin ya zo ya roƙi haka. Amma za ka samu mutanen da wallahi tallahi a Najeriya ne, tun daga kan 'yan siyasa, ɗan siyasa fa baya siyan abu ya biya, sai dai ka bashi bashi, sai ya nemo sannan ya baka. Kaga ɗan kasuwa ina zai so haka? Amma an ka iya sana'ar hannu, to kada ka je gidan kowa, za ka iya riƙe kanka, za ka iya riƙe iyalinka, za ka gina duk abin da Allah ya kana da rabo. Domin shi arziki rubutacce ne, duk abin da Allah ya ce za ka yi, wallahi za ka yi shi in dai ka yi haƙuri. Amma daga lokacin da kake hango cewa wane ya yi, ni ban yi ba, to daga lokacin ka faɗi. Amma ka riƙe abin da iyayenka suka koya ma, domin ni ina daga cikin dalilan da ya sa a zamanin da in ka duba za ga babu gidan da ba su da wata sana'a tasu, ko ta magani, ko ta kaciya, ko ta aski, ka gane, ko ta ƙira, ko ta noma, ko ta kiwo. Za ka je ka samu duk inda ka sani a arewacin Najeriya, duk gidan da aka ce ma wannan gida ne na mutane, to za a ce ma magadan wani abu ne. To amma mu yanzu a Najeriya gabaki ɗaya mutum ya ajiye gadon da ya kamata ya gada, sai ya ɗauki cewa iya karatun da ya yi shine zai bashi abin da yake so. To shi yasa kaga ƙasar nan mun kasa ci gaba, kuma kullum muna ta yaudaran kanmu, kuma matasa na ta yaudaran kansu.
Kai yanzu sana'ar da kake yi?
Ni yanzu kaga ina sai da kayan wuta. Na iya saidawa, na iya gyara. Yanzu ni kaga duk abin da ya shafi kayan wuta, misali kaga dai zan ce ma electric stove mai glass, kaga ba kwanan nan ya fito, amma zan iya gyara ma shi kuma zan iya gaya ma ya mutu. Akwai blender, in na kwance ma blender zan iya ce ma coil ɗinta ya mutu. Akwai air fryer, zan iya ce ma wannan abun ga matsalan shi. Akwai oven, zan iya ce ma ga matsalan shi. Akwai sewing machine, zan iya ce ma ga matsalan shi. Akwai toaster, zan iya ce ma ga matsalan shi.
To ya aka yi ka koyi wannan sana'ar?
Ka san ita rayuwa, daga lokacin da ka yadda cewa duk abin da za ka iya yi, za ka iya shi. To daga lokacin da ka ce kai ba za ka iya ba, to daga lokacin ma ka yi losing memory ka. Amma ni yanzu nan da kake gani na, ba ma iya wannan abun ba, in abun akwai wani abu da ya fi wannan nan gaba, ina sa rai zan iya zuwa in koye shi, kuma na san zan iya shi. Saboda na san Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba duk wani ɗan adam da ya halicce shi baiwa Kuma ya ba shi ilimin sa na kanshi, a domin makaranta suna taimakawa ne akan abin da ka zo da shi su ƙara maka, amma ba su suke ɗauko asalin tarbiyyan ka su kawo ka ba. Su suna samun ka ne ka zo da shi, sai su taimaka su saka akan hanya.
Ya kake kallon waɗanda suka yi karatu suka ƙi yin sana'a, kawai babban burin su samu aikin gwamnati?
Ni wa'annan ina tausaya musu ne, saboda har kullum ma idan na ga uwa da yanzu kamar magana da nake gaya maka, idan na ga uwa ina gaya mata, farko ki bar ɗanki ya shiga cikin mutane ma ilimi ne, domin mun tsinci kanmu ne a Najeriya yanzu majoritin manyan mutane, kuma wani wanda zai kira kanshi ya wuce wani abu, wai shi gidan shi a kulle ke da gate, shi ɗan shi ba zai mu'amala da kai ba, shi ɗan shi waje zai je. To duk wannan matsalolin da kake gani ko a unguwan talakawan za ka samu da haka. To ɗanka bai shiga cikin mutane masu ilimi ba sun koya mai wani abu, to ta ina zai samu? So in ɗanki na zaune a gidanki ko kuma ɗanka na zaune a gidan kai, ba za ka iya koya mai abin da ka iya ba. Amma idan da misali ka iya wani kere-kere ne ko wani abu, za ga mutanen ka shiga misali kamar Fanteka, ai za ga mutum ko da yanayin kiran da ɗan shi a kusa da shi. In kuma ka ga ma'aikacin gwamnati, ba zai sa ɗan shi a mota su je wajen aikin ba, amma zai bar ɗan shi a gida ne da maman shi. Kaga yaro zai ta bacci ne, a dafa abinci a bashi, ya gama makaranta kuma yana jira babansa ya samu mai aiki. Kuma yanzu aiki a Najeriya ya zama matsala.
Wannan babban ƙalubale ne ga sauran mutanen da kan kammala karatu babu aiki. Da fatan za a yi koyi da Malam Kabiru Ɗanjuma a rungumi sana'a don a tsira da mutuncin kai. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari ya Waye.
To madalla, barkanmu da dawowa daga wannan rahoto namu, da fatan wato matasa za su ji kuma su yi amfani da waɗannan abubuwa da wannan matashi ya kawo mana.